Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da yadda yaƙi ke ci gaba da wakana tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, kamar yadda muke kawo muku rahotanni akan abubuwan da suke faruwa. A yau ma za ku ji irin cewa yadda ƙasar Iran ke kai manyan hare-hare zuwa ga ƙasar Isra'ila. A daren jiya wayewar garin yau, ƙasar Iran ta yi wasu ruwan makamai na rokoki masu linzami akan ƙasar Isra'ila, wanda ta babbake mata gurare da dama. A yanzu za a iya cewa ƙasar nan ta Iran ta ɗago ta gangamu yadda take kai hare-hare cikin ƙasar nan ta Isra'ila da ma kan Amurka. Abubuwa ne da ke ƙara nuna cewa a yanzu nasarar Iran ba ta fara bayyana, saboda duk irin yadda suka tunkaro ta, a yanzu ta fito da makaman da suke masa illa, inda babu shakka makaman ƙasar Iran ɗin na yi wa Trump illa da kuma shi kansa Netanyahu, inda a yanzu neman sulhun da suke yi suna yin sa ne ba don Allah ba, saboda dai sun ga uwar bari. Da sun yi tunanin cewa a cikin wani guda ɗaya za su ƙarar da Iran kuma su kawo dukkan abin da suke so su shimfiɗa na sabon shugabanci a ƙasar, domin batu ya bayyana yadda suke so su sake sabuwar gwamnati tasu ta kansu a ƙasar domin kwashe arzikin ƙasar ta Iran da ma yin dukkan abin da suka ga dama. Sai dai kuma ƙasar ta Iran, jagororin ƙasar a yanzu Mujtaba Khamenei da sauran jagorori sun tsaya kai da fata wajen kare wannan ƙasa ta Iran. A yanzu bari mu sanya muku Ali Suwaga ku ji yanda ya kawo rahoto kan yadda wannan fafatawa take kasancewa tsakanin ƙasar Iran ɗin a martanin da ta mayar, wanda ta samu gagarumar nasara. Gashi ku saurara ku ji.
Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nan tana kai mugayen hare-hare a cikin daren nan. A inda take kai mugayen hare-haren nan ba wasu gurare ne ko kuma kan benaye ba ko kuma wata ma'aikata ko kuma gidajen gwamnati. A wannan karan cikin daren nan, Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki aniyar katse wutar ƙasa, lalata wutar NEPA ta ƙasar mamaya gabaki ɗaya. A yanzu haka manyan garuruwa guda biyar na Tel Aviv yana nan yana karɓan gashi babu dare ba rana. An lalata wutar, babu wuta gabaki ɗaya, kuma sannan ana bi kamfaninnika ana lalatawa a yanzu haka. Gari na farko shine Tel Aviv. A yanzu haka Tel Aviv, a cikin kaso 3 na wutar Tel Aviv babu kaso 2, kaso 1 ne. A yanzu haka Jerusalem, Haifa, ba maganar Haifa kan gaba ɗaya an lalata wutarta, wanda kaso 100 cikin ƙasa, kaso 50 cikin wutar da ake samu a ƙasar mamaya gabaki ɗaya Haifa ne. A yanzu haka an lalata shi, Haifa ba maganar wuta. Wato idan ka zo Jerusalem, shi ma yanzu haka Allah ana bi gidajen wutarsu, wajen gidajen wutarsu ana bi ana lalatawa. Idan ka zo Negev, shi ma haka ana nan ana lalata wutar Tel Aviv da ana lalata wutar Negev, ana nan ana lalata wutarsu da dukkan wasu kamfaninnika. Idan ka zo Nevatim, shi ma yanzu haka yana nan yana ɗiban gashin shi a cikin daren nan fa, ana nan ana lalata wutarsa da kuma duk wasu kamfaninnika da aka san cewa mallakin ƙasar mamaya ne, da kuma dukkan wasu gurare na ruwa da na wuta, amma musamman dai wuta. A jiya, jama'a, kun san dalilin da yasa Jamhuriyar Musulunci ta ɗauki wannan aniyar a yau? Jiya ƙasar mamaya da ƙasar Amerika sun kai hari a wani ɓangare na wutar Tehran, wanda kaso a kusan rabin Tehran a yanzu haka bai da wuta. To cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci a yau kuma ta fara maida musu martanin nan a garuruwa kusan guda biyar. Wannan ban ka muku sauran garuruwa na a sauran ƙasashe na Middle East ba, wanda a yanzu haka akwai ƙasashen da muke samun labari ma babu wuta ga baki ɗaya. Amma kash, wato ni abin da yasa Jamhuriyar Musulunci wani lokaci abubuwan yake dan tayar min da hankali, bai kamata a ce sai an kai miki gurin ki ba sannan ki kai. Ya kamata tun da ke riga kin san mutanen nan rayuwar ki suke nema, so suke su ga bayan ki, so suke su ga su dame ki ga baki ɗaya. Mutum ne mai neman rayuwarka, tunda ka riga ka san guraren da shi ma ya dogara da shi wajen rayuwarsa, ka san inda zaka dake sa ka cuce sa, ya kamata ba sai ya kawo maka ba sannan kuma kai ka kai mai. Amma duk da in suka kawo din, Jamhuriyar Musulunci tana linkawa kusan so 10 wajen da martani. To yanzu haka dai manya-manyan birane guda biyar, kusan guda biyar, suna nan suna ɗiban gashin wuta a yanzu haka. Ba maganar wutarsu, bi ake gurare ana lalatawa, wato matatar ruwanta, a matatar kamfaninnikan gidan nefofinta ana bi ana lalata shi, babu sani babu sabo. Ya linka wanda suka yi mata, ya linka wanda suka yi mata bayan kamfaninnika. A yanzu haka in har Jamhuriyar Musulunci ta kwana da wannan kuma gobe ta tashi da shi, sai ta kai ta kawo, ba inda zaka samu wuta a ɓangare da dama ko kuma ma ga baki ɗaya ƙasar mamaya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau ta canja musu fiye da ta canja musu. Idan suka yi ɗaya, sai ta linka musu 10, kuma sai natan ya fi cin rai, ya fi cin rai akan nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a Alhamdulillah jama'a, dakarun Mai Nasara suna nan suna ta ɗiban nasara a kudancin, wato a ɓangaren ƙasar mamaya, ɓangaren Falastinawa wanda ƙasar mamaya ta mamaye. A babban garin da a yanzu haka duk wani iko da yake hannun garin yana hannun dakarun Mai Nasara shine Kiryat da kuma Channel. Wato wa'annan manya-manyan garuruwa ne guda biyu wanda asalin garin Falastinawa ne, wanda za a zo a same ka kana cikin gidanka kawai sai dai ka ga katafila tana rushewa a gina garin. Bayan an gine shi, sannan kuma su je su ɗebo mutanen su zo su zuba, wanda haka suka dinga wa Falastinawa har sai da suka kai su har ɓangaren West Bank da kuma ɓangaren Gaza kenan. Wato a yanzu haka dakarun Mai Nasara sun fito sun ƙwace garin gabaki ɗaya, babu Bayahude ko ɗaya, kuma sannan babu wani barrack ɗin Yahudawa ko ɗaya. Jama'a, idan na ce muku babban gari, babban gari ne fa sosai, babban gari ne, babban gari, babban gari ne sosai wanda suna mugun mugun ji da shi. To dakarun Mai Nasara dai sun kashe sojojin gabaki ɗaya, kuma sun ɓata makaman sojojin gabaki ɗaya, kuma sun kama su da hannu, sannan kuma sun zo sun kafa tuta. A yanzu haka sai da izinin su suke mulkin garin gabaki ɗaya da kuma Channel. Wannan manya-manyan su nasarori ne wanda dakarun Mai Nasara suka samu a wannan yaƙin, banda garuruwa, wato banda ƙauyuka. Ƙauyuka kan ba a maganar su. Wasu ƙauyukan ma kafin su zo an fice an ba su gurin. Kusan Yahuda da tsoro, kafin su zo su an ba su gurin. Kuma suna nan suna ta narke sojojin mamaya, wato suna nan suna ta narke sojojin mamaya, suna ta samun nasara a kansu. Wato dai dakarun Mai Nasara suna samun nasara. A yanzu idan aka ɗauki kiyasi a cikin kaso uku, sun samu nasarar kwato kaso ɗaya na ɓangaren Falasina wanda aka ƙwace. Jama'a, kuna ganin abin nan kamar da gaske na, kuna ganin kamar wasa ne ko? Wallahi da za a nuna muku irin nasarorin da ake samu ko, wallahi abin wa'annan mutanen sai kun tabbatar da cewa an ci su da yaƙi. Da za a nuna muku irin yadda suke fatattaka su, suke ƙwace garuruwa, suke ƙwace garuruwa, suka hana su shiga da fice, suke bin su wajen yadda suka gagare su, suka rasa yadda za su yi da su. Dole ne fa su yi kuwa duniya ta zo ta taimaka musu, dole ne, saboda dakarun Mai Nasara sun fito da wani ƙarfi da wani yawa da wani irin makamai sun fito da su, a inda Jamhuriyar Musulunci kuma take bin hannayensu take sassarewa, wato manya-manyan iya da su ko kuma inda suke kai musu hari, inda aka bar su daga su sai su, kuma kun riga kun san sun fi ƙarfin su. To dai a yanzu haka dakarun Mai Nasara, a yanzu haka babban birnin Kiryat yana hannun dakarun Mai Nasara. Babu Bayahude ko ɗaya, babu wani sansani na Bayahude ko ɗaya, babu kowa, su kaɗai ne a cikin garin, su suke Safa da Marwa, kuma sun kafa tutocin Falastinawa a garin da kuma tutocinsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulmi. Ne guda biyu wanda wasu 'yan jaridu, wasu gidajen jaridu kuma suke tambayan su akan abin da yake faruwa, ko kuma ce suke tambayan Trump akan irin abubuwan da yake musu. Wato suna magana ne akan cewa me yasa a Trump yana magana akan Kiristoci, har ma yana ƙoƙarin ya taimaka wa Kiristoci da kuma ganin yadda ake kashe su a wani guri, amma kuma ga inda ake kashe Kiristoci, kuma ake hana su ibada, amma bai fito yayi magana ba. Inda ya ce a yanzu haka muna ciki, ina cikin Jerusalem a yanzu haka, ya Yahudawa sai sun ga dama suke barin mu yi ibada, kuma sannan ba mu isa mu fito mu yi abin da muka ga dama ba. Sannan wani lokaci ma haka kawai za su ce ba za mu fita ba, ko kuma su ja baki su rufe. Wani lokaci ma cocina suke bi suke rushewa a cikin Jerusalem. Ya ce wani lokaci ma muna cikin ibada za su zo su kore mu, su jefar mana da kayan mu, su wulakantar da mu. Babu irin korafin da mu kai ba wajen a dakatar da Yahudawa, amma abin ya gagara. A ƙara tambayar na ɗan jarida biyu wanda yake Labanan, shi kuma ya tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar mamaya mugayen hare-hare take kaiwa a manya-manyan coci wanda suke cikin Labanan, kuma ta kashe ɗaruruwan wato Kiristoci, amma har yanzu Trump bai fito ya yi magana ba. Duk da Trump ya sun miƙa kuma bukatu akan a hana ta ta daina kai coci, ta daina kaiwa anguwan Kiristoci, amma a yanzu haka da za a yi lissafin Kiristocin da aka kashe a Labanan suna da dama sosai. Ya ce amma kuma abin da yake ba su mamaki, a kullum suna magana cewa suna kare Kiristoci, amma kuma har ma suna ƙoƙarin su kai sojojinsu wata ƙasa, musamman kamar Najeriya, amma ga inda ake kisa kuma ake hanawa, amma har yanzu ba wanda ya fito yi magana, musamman shi Trump din.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahotannin labarai kenan da muka kawo muku, kamar yadda kuka ji daga bakin Ali Suwaga cikin abubuwan da ke wakana, inda babu shakka dai ƙasar Iran dai a yanzu wato za a iya cewa karanta ya kai tsaiko. Duk irin yadda Amurka da Isra'ila ke son ganin ta, to a yanzu sun gagara ganin ta, kuma dukkan irin tsarin da suka ɗauko wanda suke ganin zai kawo ƙarshen Iran, to fa yanzu wannan tsari nasu ya gagara cimmuwa. Kuma a yanzu duk wata hanya da za su bullo da ita, ƙasar Iran ta riga ta gama yin shirinta.
Wannan batu na a yi sulhu da Trump yake ta batu a kansa, wato a yanzu al'umma sun fuskanta cewar wato Trump dai shi ke neman a yi wannan sulhu, amma ba gwamnatin ƙasar Iran ba. Domin tun lokacin da Trump yake ta nanata maganar sulhun, Iran fitowa take daga baya ta ce babu wata tattaunawa da ta shiga tsakaninta da Amurka tun bayan fara wannan yaƙi. Wanda babu shakka dai wannan na nuna ƙofar alamu na wato Trump suna so a zauna ne a yi sulhun, amma ba ƙasar Iran ce ke nema ba. A yanzu dai al'umma suna ci gaba da addu'o'i ga Iran wajen samun nasarar ta kan wannan yaƙi. To masu saurare, me za ku ce kan wannan batutuwa da ke faruwa a Gabas ta Tsakiyar? Mun gode.